Sunana Auwal Muhammad Usman. Sai na ji ana cewa ai an ɗaga election sai on 18. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ya ban mamaki, na gan shi in magic. Wa a mafarki haka na ga abun. Ni gaskiya wannan ɗaga zaɓe ban ji daɗinsa ba. Saboda akwai mutanen da wasu ma wallahi na gaya miki jiya suka shigo ma. Saboda sun zo daga wasu garuruwan, saboda dama da Allah nuna wannan ranar za a yi biki 18 ga wata, ga abin da ya zo kuma yanzu ya faru. Kawai kwatsam sai muka ji an ce an ɗaga election sai next week on 18. To gaskiya ni dai ban yi farin ciki da wannan abun ba. Abun ya kuntata mun saboda na so in yi azumi da iyalina nima. Dole haka zan yi haƙuri in bari sai bayan sallah. Na haƙura kawai in bari sai bayan sallar yanzu. Amma gaskiya ni a ra'ayina ban so aka ce wannan ranar da aka sa ba lissafin ta ya canza. Amma zaɓin Allah shine daidai. Tirran gini tirran zane. Allah dai ya rubuta dole lissafin na a haka zai zo. Ni kuma a choice ɗina, zaɓi na, ban ji daɗin ɗaga zaɓen ba.
Sunana Habiba Umar Iliyasu daga Nasarawa Eagles, Nasarawa State. Gaskiya daga zaɓen nan bata min daɗi ba. Bata min daɗi ba sosai, saboda jiyan da na fara jin an ɗaga wannan zaɓen, ina ga har gari ya waye ɗin nan ban yi bacci ba. Don na shiga wata hali, ina tunanin dan kowa ya san cewa ɗaga biki, ɗaga aure bai da kyau. Kuma shaiɗan na iya shiga al'amuran. In aka ce yau an ɗaga aure, gobe kaza kaza, kuma la'akar da cewa kwanaki na ɗan yi zazzaɓi, ban ji daɗi ba ka ɗaga aure, ga wannan zaɓen an kuma ɗaga auren. Gaskiya ban ji daɗi ba sosai. Amma alhamdulillah iyayen angon su ma sun duba cewa bai dace daga dagan biki ba, shine aka ɗan dawo da bikin baya. Aka dawo da ita Alhamis. Ranar Alhamis 16 ga wata. Ranar Juma'a in ya so kowa zai kuma, saboda ranar Asabar ya samu ya yi zaɓe. Amma kan gaskiya ta canza muna shirye-shiryen da dama muka tasa a ƙasa muka sa a gaba.
Suna na Aminu Salado. Daga zaɓen da aka yi bai mun daɗi ba gaskiya. Saboda mun riga mun shirya tsab domin a zo a gabatar da zaɓe, tun da abu ne da aka jima ana jiransa. For a very long period of time ana jira, kuma yanzu a ce an ɗaga su dalli. Ba notification, gaskiya ban bai mun daɗi yadda ya kamata ba.
To shin a ganin ka ɗaga wani daidai ne ga INEC ko kuwa?
Eh to, ba za mu ce daidai ko ba daidai ba, saboda su suka san me yasa suka ɗaga. Amma mu dai a mahangan mu muna ganin yadda suka ce sun shirya tun a lokacin da shi shugaban INEC ya bayanin cewa an shirya tsab, kuma ba abin da yasa a ɗaga. Bai kamata a ce an ɗaga shi ba. Ɗaga.
Ta hakan ya shafe ka ɗaga?
Eh, abin da ya shafe mu gaskiya, mu abubuwan mu a matsayin da 'yan kasuwa, kasuwanci tun da aka fara zaɓen nan da ya tsaya gaskiya sosai. Kuma muna jiran mu ga an yi zaɓen nan saboda ko Allah zai sa hanyoyi su buɗe, tunda kowa na tsammanin wani abu zai iya faruwa. Shi za ga 'yan ƙauye da 'yan sauran garuruwa ba sa iya shigowa su sai yadda kamata. Yanzu mu kasuwa gaskiya a tsaye take. Ba wani motsi da ke shi. Wannan abin ya taɓa mu sosai ƙwarai da gaske.
To gaskiya dai da aka ɗaga zaɓen nan gaskiya bai mana daɗi ba, amma kuma daga baya sai muka ga cewa tunda an ɗaga zaɓe, mun ga kuma mun duba cewa mun ga shi ɗaga zaɓe ko rashin ɗaga zaɓe ba zai hana Allah gudanar da al'amuransa ba yanda ya tsara. To kuma shi sa kuma yanzu muna nan muna ta addu'a Allah Ubangiji ya sa za a mana wanda ya fi alkhairi a wannan tafiya.
To alal haƙiƙa dai a farko lokacin da na ga cewa an ɗaga zaɓen nan, magana ta gaskiya na ji ba daɗi. To amma duba da hujjojin da ya sa aka ɗaga zaɓen, sai kuma nake ganin kamar hakan shine mafi alheri. Saboda yanayin dama da kotu ta ba wa jam'iyyun adawa su dudduba abubuwa, materials na zaɓe.
Ɗaga zaɓen ce ya yi daidai ko bai daidai ba?
Eh to, duba da ga wannan hujjojin da suka faɗa a rubuce, gaskiya ina ganin hakan shine daidai.
Na ji ba daɗi saboda na riga na gama shirye-shirye tsare-tsaren cewa za a yi zaɓe ranar Asabar, sai kuma na ji cewa an ce an daga. Amma ga duk mai bibiyar al'amuran siyasa a ƙasar nan zai iya hango cewa zaɓen dama za a iya daga shi. Saboda kamar yadda su jam'iyyu wanda suka fara zaɓe suke ta ƙorafi cewa wannan BVAS ɗin baya amfani da shi ba, baya aiki, ya kamata a ce ana ɗora sakamakon zaɓen kai tsaye a online, kuma aka zo ba a posting. To shine kamar yadda INEC ta sanar cewa dalilin ta na rage zaɓen nan.
Yanzu kana ganin abin da INEC ta na ɗaga zaɓen ya yi daidai ko bai daidai ba?
Rashin Ya yi daidai gaskiya, saboda shine zai ba da tabbacin cewa za a samu sahihin zaɓe wanda kowa ya faɗi ya san ya faɗi, wanda ya ci kuma ya yi nasara.
Wannan ɗagewa dai a gani na dai rikicin siyasa ne ya haifar da ita. Tunda aka yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, akwai jam'iyyu da suka ƙi amincewa da al'amarin, kuma suka nemi sai an ba su dama sun bi dukka takardu da na'urori da aka amfani da shi. To sai kwanan nan ko a shekaran jiya ne kotu ta ba wa ita hukumar zaɓe damar ta sake canza na'ura da ake kira BVAS yadda za ta yi daidai da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi. To wannan tsawon lokaci da zai ɗauka gaskiya ya fi ƙarfin a yi shi a kwana 2 a dokance kenan. Amma a siyasance yin hakan abu ne wanda zai ƙara haifar da kace na ce, musamman jam'iyyun hamayya wanda daman suna ta zarge-zarge a kan rashin amincewarsu da zaɓen yadda ya kaya. Kasan a siyasar mu ta Najeriya ba duk ɗan siyasa baya ganin zaɓe ya yi mishi idan muddin ba shi ya ci ba. To wannan zai ƙara taɓarɓara wannan batu, amma kamar yadda aka ce idan aka dubi hukuncin kotun koli da kuma aka dubi cewa kwana 2 zai yi wahala a ce an canza wa'annan na'ura ta BVAS ta daidai da zaɓen gwamnoni, ina ga wannan a dokance abu ne wanda za a ce yana da hujja, amma kamar yadda na ce a siyasance waccan matsalar ita ce za a daɗe ana cece kuce a kanta ta cewa batun akwai wata kumbiya-kumbiya da ake so a yi a cikin tafiya.